Lafiya, alo, alo, a yanzu daga mutumin ya wuce na makocin ku, wa me yake ne yanzu? Shi kuma ba ya sa ba can, shi kuma ya faɗi wata magana. Annabi ya hana bin al'aura, ko ta mamaci balle mai rai, ko ta mai rai balle ta mamaci. Kar ku dinga bin al'aurar ‘yan uwanku. Duk wanda ya dinga bin al'aurar ɗan uwansa, aikinka in ka zauna cikin mutane, fa innahu man yattabi aurata akhihi yattabi illahu auratahu, wa man yattabi illahu auratahu yafduhahu wa huwa fi jawfi baitihi. Duk wanda ya dinga bin ike bin al'aurar ɗan uwansa, kike bin al'aurar ‘yar uwarki, ta je gidan biki ina ta je, ta je nan ina ta je, ta je, balle yanzu hoto ya waya ta zama musiba. Waya ta zama musiba yanzu. Yanzu matan aure, matar kowa kake so ka gani yau, in an yi bikinta za ga an cillo maka matarsa tana rawa tana kaɗa kwankwaso, har ma ba sa ba a ɗauko hoton duwawunta a ce ga manyan mata masu duwawu, masu iya rawa da duwawu. In ba sa baka ga matarka ko ƴarka ko surukarka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To yan uwa, a daina bin al'aurar yan uwa. Me wane yake yi, me yake ciki ne, yaya kasuwancinsa, yaya yake da banki, yaya yake da kaza, yaya mutanen nasa, ko za mu yi masa kaza. Manzo Allah ya ce duk wanda ya bi al'aurar dan uwansa, wallahi Allah sai ya kunyata ka, ko a tsakar gidanka sai ka ji kunya. Imam Abu Ya'la da Imam Turmudi sun rawaito wannan. Yan uwa musulmi, waɗannan fa abubuwa su ne yanzu ake cin abinci da su. Idan mutum bai hankali ba ya ci guba. In mutum bai hattara ba, bai hankali ba, ya ci guba. A daure yan uwa musulmi, ambatan Allah magani ne, arziki yi da mutane ciwo ne. Ka zauna kana yi da wani cuta ce. Ka ambaci Allah kuma tabaraka wa ta'ala magani ne. Abdullahi da Abi Badar, Allah ya ƙara masa yadda, har izuwa ga Sayyidina Amr bin al-As, Allah ya ƙara masa yadda, ya ga wani mushen alfadari. Alfadari ya mutu, ya kumbura, ya fashe, yana ɗoyi. Sai ya ce wallahi la'an ya kula ahadukum min lahmi hadha khairun lahu min an yakula lahma akhihi, bi isnadin sahih. Yace wallahi wannan mataccen alfadarin da ya bindiga saboda ɗoyi, wallahi ɗayan ku je yanki naman ya sa a bakinsa ya ci, wallahi ya fi sauƙi da ɗan uwanka ya wuce ka yi da shi. Ko ka dogo ne ka ce ga mutumin nan kasan dogo ne, ka yi da shi. Ɗan gajere ne, ka yi da shi. Wata rana a sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, suna zaune da manzo Allah, sai ta ambaci wata mata, ta ce yar gajera haka. Sai annabi ce ai kin yi da ita. Ta ce ya Rasulullah, to ai gajera ce. Annabi ce kin faɗa a bayan idanta. Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam da sai da Aisha. To yau wannan ya zama shine abinci, shine abin sha, shine abin ado, shine abin tsegumi. Mutum yana ta ƙoƙari na zubar da ibadarsa, ina zubar da sallarsa. Annabi ya ce algibatu ashaddu min az-zina. Annabi ya ce yi da mutum har ya fi zina tsanani. Ya Rasulullahi, ya fi zina? Annabi ya ce mai zina tsakaninsa ne da Allah, in yi tuba Allah sai ya yafe maka. Amma in kai da mutum sai mutumin ya yafe maka, sannan Allah ya yafe maka. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana dan albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya da mana da lafiya da zaman lafiya. Sai mako na gaba insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.